Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. ومن دلائل نبوته وعلامات رسالته وما ترادفت به الأخبار عن الرهبان والأخبار وعلماء أهل الكتب من صفته وصفة أمته واسمه وعلاماته وذكر خاتم الذي بين كتفيه وما وجد من ذلك من أشعار الموحدين المتقدمين من شعر تبع والأوس بن حارثة وكعب بن لؤي وسفيان بن مجاشع وقس بن ساعدة وما ذكر عن سيف بن زيد يزني وغيرهم.
فصل. أخباره صلى الله عليه وسلم. Sai alkali ya ce min dala'ili nubuwatihi, daga cikin alamomin annabtarsa, wa alamati risalatihi, da alamomin aikensa, manzancinsa sallama, da alamati da dala'il da abu ɗaya ne, ya bambanta su ne saboda tafannunu a iya larabci. In ya ce min dala'il nubuwatihi wa dala'il risalatihi, sai a ga kamar ba gwaninta larabcin, amma an sabunta a wajen harshe da faɗar kalmomin, amma duk ma'anarsu ɗaya ne, don a nuna akwai wadata ta taskar larabcin. To daga cikin waɗannan amin matara da fadbihil akhbaru, abin da yake nuna alamar annabtarsa da alamar risalarsa alaihi salam shine labarai da suka yawaita anin ruhuban, daga masu ibada na nasara, su ne ruhuban, ba malaman ba, masu ibadar, wal ahbar, da ko malamai na yahudawa, su masu sani, wa ulama ya ahlul kitabi, ahlul kutubi, da ko malaman ma'abota littattafan nan, su ne Attaura da Linjila. Wannan ya yi adaful ami alal khas ne kuwa ce ulama ahlul kutubi war ruhbani wal ahbar. In yi wannan ya zama adaful khas alal am, amma nan sai adaful am alal khas. Abinda ya waiwaita din shine min sifatihi, daga wajen masu ibada na nasara, daga wajen malaman yahudu da kuma malaman ahlul kitabi. Abin da labaran da suka yawaita shine min sifatihi, daga siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sifati ummatihi, da siffar al'ummarsa alaihi salatu wassalam, wa ismihi, da sunansa sallallahu alaihi wasallam, wa alamatihi, da alamominsa sallallahu alaihi wasallama, wa zikril khatami lazi baina katibaihi, da bayanin ko ambatan hatimi da yake tsakanin kafaɗinsa, amma ya fi a ɓangaren hagu na nama da gashi a jikinsa, kai fi girman kurciya ba kaɗan ƙarami ne. Kuma waje da min zalika, da abin da aka samu daga cikin wannan, wato siffofinsa alaihi da siffar al'ummarsa da sunansa da alamarsa, wanda aka samu fi a sha'aril muwahhidina, a cikin waƙoƙin masu kaɗaita Allah, almutaqaddimina, wanda suka gabata, Wato lokacin jahiliya babu musulunci, zamanin fatara, akwai muwahhidun wanda su ba su yarda da bautar gunki ba, ko ba su da imani ba, kuma su san Allah ba, amma sun fahimci bauta wa gunki babu hankali a ciki. Mutum ya sassaƙa abu ko ya je ya so shi wani ya gina ya sassaƙa, kuma ya durƙusa a gabansa yana roƙonsa buƙata, yana neman taimako a gurinsa, to wannan babu hankali a ciki. Ta kai Balarabe in yana tafiya a dawa, in buƙata ta same shi zai tsaya ya tatsi nonon taguwarsa, ya ɗebi nonon ya kwaɓa ƙasa ya butun-buti kuma ya sujada yana roƙon wannan wai taimake shi. Sai suka ga wannan bai kamata a yi ba, to su ba su yi wannan ba. To an samu waƙoƙin irin waɗannan masu kaɗaita Allah da suka wuce min shi irin Tubba'i. Daga waƙoƙin Tubba'u akwai Tubba'ul Awwal, akwai Tubba'ul Sani. Abu Karb shine a Tubba'ul Sani. To an samu waƙoƙinsu wanda suke kaɗaita Allah ba su yarda da bautar gunki ba. Wal Aus ibn Harisa, da Ausu ɗan Harisa shine kakan wato Ausu da Khazraj da suke Madina, shi ma bai dai bauta gunki ba. Da akwai Lu'ayi ibn Ka'ab, amma a wani gurin za a sa Ka'ab ibn Lu'ayi, ba haka ba ne, Lu'ayi ibn Ka'ab shine ruwaya ta daidai. Shi ma daga cikin kakannin Annabi alaihi salam, shi ma bai yadda da wannan ba. Shi ma an same shi da waƙoƙi da i Tubba'u yayi waƙoƙi akan Annabi alaihi salam. Yana a cikin waƙoƙin yana magana cewa da ya ba da gaskiya da shi, ya yi fatan a ce Allah ya ba shi rai, Annabi alaihi yana nan da ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa da sojansa ya taimake shi wajen yaɗa addini. Shi ma Aus bin Harisa ya yi waƙoƙi akan wannan. Lu'ayi ibn Ka'ab shi ma ya yi waƙoƙi akan wannan. Sufyan bin Mujashi'in shi ne na cikin kakannin Alfaras Daku, shi ma ya yi wannan. Sannan Qus ibn Sa'idat al-Ayadi, wannan gwanin huɗuba, shi ma ya yi huɗubobi, a ƙarshensu shi ma ya yi waƙoƙi. Akwai wanda izo wurin Annabi alaihi salam ya ce masa zai musulunta domin ya ji abubuwan da Qus ɗan Sa'ida ya faɗa. Sai Annabi alaihi salam ya ce ni ma na taɓa wuce shi a Suqu Ukas, dan gwanin magana ne yana huɗuba. Annabi alaihi ya taɓa ganinsa. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ni na taɓa ganinsa, na ji waƙoƙinsa. Sai Annabi alaihi ko ka riƙe? Sai ya maimaita wa Annabi alaihi duk kalmomin da ya faɗa, amma larabcinsa in ka ji ba irin na yanzu ba ne. Sannan da waƙoƙi da i baituka a ciki ya ambaci Annabi alaihi ya faɗi zuwansa, ya faɗi cewa yana shi ma yana fatan Allah ya kai shi igan shi ya ba da gaskiya da shi. Sannan ma zikira an Saifu ibn Ziyazan, kuma da abin da aka ambata akan Saifu ɗan Ziyazanu, sarkin ƙasar Yaman ne wanda ya mallaki har ƙasar Habasha. To shi Saifu ibn Ziyazan abin da aka faɗa daga gare shi shine akwai wata rana da Larabawa suka je ƙasar Yaman, Larabawan Quraishu, aka gabatar da Abdulmuttalibi ibn Hashim, aka faɗi su Umayya, shugaban wato Umayya, shugaban wato Bani Umayya, aka lissafa su, aka lissafa. Da aka gama lissafa su sai Saifu ibn Zayyazani ya ce to kai Abdulmuttalibi an ce kai ne kake magana a madadin Larabawa. Sai ce ni. Ya ce to taso ka yi. Ya tashi ya bayani da larabci ingantacce, ya ce mun zo nan ba don kuka ba, mun zo nan ba don neman biyan buƙata, mun zo nan don mu taya ka murna. Da ya gama bayanin ya komai sai ce ina son ganin ka a keɓe. Sai ce to da ya je sai ce in ba don kai ba ne ba zan gaya masa wannan ba. Ya ce a cikin littafan da muka karanta wanda Allah ya saukar, kaji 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 za a yi annabi daga cikinku, mahaifinsa zai rasu yana ciki, mahaifiyarsa za ta rasu yana ƙarami, kakansa ne zai karɓe shi riƙe shi, shi ma irisa amminsa ne zai riƙe shi har zuwa annabta. Ya ce ka riƙe wannan amanar, kar ka yadda wani ya ji. To shine abin da Saifu ibn Ziyazani ya faɗa, ya faɗa masa sunan ƙarara. Ya ce ka ji abin da zai faru, amma amana ce.
وما عرف به من أمره زيد بن عمرو وابن نفيل.
Amr bin Nufail.
بن نوفل وأذكر حميري وعلماء يهودا وشامول عالمهم صاحب تبع من صفته وخبره وما ألقي في ذلك في التوراة والإنجيل مما قد جمعه العلماء وبينوه ونقله عنهما ثقات من أسلم منهم مثل ابن سلام وابن سيدة وابن يامين ومخيرك وكعب وأشباههم ممن أسلم من علماء يهودا وبحيراء ونسطور حبشة وصاحب بصرى وسجائر وسقف شام والجارود وسلمان ونجاشي ونصارى حبشة وأساقف النجران وغيرهم ممن أسلم من علماء نصارى.
Kuma arrafa bihi min amrihi Zaid ibn Amr ibn Nufail, abinda ya gane daga cikin al'amarin Annabi alaihi salamu shine Zaidu ibn Amr ibn Nufail. Annabi alaihi salamu so ya rasu kafin aiko Annabi alaihi salam, amma ya ji labarai a tafiye-tafiyensa da ke shi ma bai da bautar gunki ba. Da ya ji labarin sai ya bayani ya ce ko bai zo ba na ba da gaskiya da shi, na amince, in ya zo shi kenan, bai zo ma Ubangiji na yadda. To Annabi alaihi salam sai ce yub'asu Zaid ibn Amr ibn Nufail ummatun wahdahu, za ta shi ranar kiyama shi kaɗai al'umma ce. Shine mahaifin Sa'id ibn Zaid, alhadul asharatul mubashirin bil jannati. Ɗansa ya samu wannan alfarmar na cikin goma da aka albisu da aljanna. Da kuma Waraqat ibn Nawfal, Waraqat ibn Nawfal wanda lokacin da wahayi ya zo Annabi alaihi salamu ya nuna kana na Khadija radiyallahu anha, zammilini zammilini, dasirini dasirini. To shine ta ɗauke shi ta kai shi wajen Waraqat ibn Nawfal, da yake shi malami ne, shi ma yana daga cikin hunafa, baya bautar gunki. To shine da ya gaya masa duk abin da ya ji sai ce haza namus allazi unzila ala Musa, wannan wahayi ne irin wanda ya sauka gurin Annabi Musa alaihi salam. Ya ce ya laita ni fi hajaza, ina Allah ya sa ina da ina ma ina da ƙarfi lokacin da yukhrijuka qaumuka min makkata, mutanen ka za su fita kai daga Makka. Sai Annabi alaihi salam ya ce awa mukhrajiyahum, yanzu su ne za su fadda ni, sai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. To shine Warqatu ibn Nawfal, shi ma yayi bayani akan Annabi alaihi salam ya bada gaskiya. Amma ita wannan kissar akwai abin la'akari a kanta ta Warqatu ibn Nawfal. Annabi alaihi salam ya zo jikinsa yana rawa, alaihi salam yana cewa da Nana Khadija radiyallahu anha inni akhafu ala nafsi. To masana sun san Annabi alaihi salam yayi haka ne saboda iya kira a zo kai tsaye ya ce da mutane ga wahayi ya zo, ya kuma sani, tunda duk annan fagagen da ya wuce a rayuwarsa yana sane alayhi salatu wassalam, ba wai a lokacin bakon abu ya zo masa ba, tunda ya ce an yi musu hujjatayya tsakanin Annabi Musa alayhi salamu da Annabi Adamu alayhi salam. Annabi Musa ya ce da annabi, wato yake ca da Annabi Adamu alayhi salam, kai ka ci itaciya ka jawo aka fito da kai aljanna muka samu kanmu anan. Sai Annabi Adamu alayhi salam ya ce kafin a baka a taura da shekara nawa ka san abin da zai faru? Baka san dan Allah ya rubuta cewa zan ci wannan ba kafin a saukar da taura, a baka a taura, a baka annabta da shekara nawa ka san wannan? Sai ce da shekara 40 na san za ka ci wannan itaciya kuma za a fito da kai daga aljanna. Ce to mene kenan, na yi kuskure tun da aka Allah rubuta. Sai Annabi alaihi salam ce ihtajja Adamu Musa, Sai annabi Adamu ya rinjaye annabi Musa alaihi a wajen wannan. Kaga ashe suna sane da duk abin da suke ciki. Amma in aka zo da mutane kai tsaye, wahayi ya zo, ba za su karɓa ba. Amma akwai wanda suka yi ilimi akan annabta da littattafai da suka wuce, idan su suka kalli abin suka ce wannan annabta ce, zai fi sauƙi gurin mutane su karɓa. Shi yasa ya haka alayhi salam. Gwaninta ce ta isar da saƙon Allah don a karɓa. Da aka je shi wani yana da tarihi, an san shi, ya goge wajen karanta littattafai, ya goge wajen sanin salon annabta da irin yadda wahayi yake zo musu. To da ya gani ya dusa fa ya ce ai annabi ne, to ya fi sauƙi akan kai tsaye, babu abin da ya shafi hankali wanda jama'a suka saba da shi, aka biyo musu ta wannan. In ba a biyo ta wannan sai a samu matsala wajen karɓar abin. Saboda babu mai wahala irin ɗan adam ya yadda akwai dangantaka tsakanin wani da Allah. Yana da wahalar gaske wajen fahimtar wannan. Wa Askalanil Himyariyu, da Askalanil Himyari, shi ma haka, shi ma wani masani ne. Shi kuma da sai na Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu suka haɗu, aka ce Laraba muka ne Quraysha, sai ce zo faɗa min waye kai. Sai ce ni ne Abdurrahman ibn Auf ibn Aud Auf Ilisa. Sai ce ibn Zuhurata. Sai ce tsaya nan, antum akhawalin nabi akhir zaman, ku ne yan uwan mahaifiyar annabin ƙarshen zamani, tashi ku tafi. Idan uwan na Amina ne da shi ne kai na ji Zuhurata ga ce ku ne. To shi ne Askalan haka ya gaya masa. Wa ulama'u Yahuda, da ko malaman Yahudawa su ma akwai wanda suka farfada. Akwai Shamulu alimuhum sahibu Tubba'i. Shamul shine malamin su, ma'abocin Tubba, wato kamar waziri ne ko yana tare da Tubba'ul Yamani. Su a Madina, Ausu da Khazraju asalinsu mutanen Yaman ne. Fashewar dam ɗin Ma'arab shi ya tarwatsa suka da Madina, sai suka samu matsala da Yahudawa, sai suka tafi kafa da kafa suka yi ƙara a wajen Tubba'ul Yaman. Suka ce mun yi hijira daga can ƙasar mu, ga usulunmu tare da kai muke, danginka ne, amma muna nan Yahuda nan sun matsa mana. Sai kawai ya ce zai taho gaba ɗaya zo Madina ya rukuce garin, ya fatattaka Yahudawa. To shi Shamul yana tare da shi, sai ya ce ƙarfin mulkinka ya wuce kai ƙabilanci, wannan ƙabilanci za ka yi, mulkinka ya wuce kai ƙabilanci, baiwar da Allah ya baka ya wuce ka fusata, da an faɗa maka magana kai fushi, ka wuce wannan abin da Allah ya maka. Sai ce kuma ka sani za a aiko annabi zai hijira ya dawo wannan garin, zai zo da addinin annabi Musa, annabi Ibrahim alaihissalam. Sai Tubba'u ya sauka. To shine yawan nan waƙoƙin, shine ya alƙawari in yana da rai zai yi, shine ya je Madinan ya komai ya sai guri, ya ce ya bar wa annabi alaihissalam duk lokacin da annabi alaihissalam ya zo ya zauna a gurin. Sai da kuma annabi sai ya je, sai ya zama na gidan Abu Ayyub al-Ansari shine gurin, shine mai masaukinsa. Shine annabin da dama kafin ya bayyana ba aiko shi ban ka ba da gaskiya da shi, Allah ya karɓi imanin. Da shine Shamulu din, shi ya bashi shawara ce kakka yi haka, mulkin ka ya buga mai mulki ya dinga saurin fushi, kuma kana da ƙarfin mulki kai kabilanci dan kawai mutanen ka ne, mulkin ka ya fi gaban haka. Sannan za a aiko annabi a gurin, zai zo da addinin annabi Ibrahim alaihi salam, hijira zai yi da gurin. To shine iya wannan ya sai gurare ya komai ya gina, ya ce ya ba da gaskiya da shi, in ya bayyana shi bai bayyana ba dai shi dai ya gaya wa Allah ya yarda da shi, ya imani da shi. Wal fiye bi min zalika fit tawrati wal injil, da wanda aka samu ko aka gane daga sifofin annabi alaihi salam a cikin attaura da injila, mimma qad jama'ahu ulama wa bayyanuhu, daga cikin abin da malamai suka hada kuma suka bayyana, wa naqalahu anhum siqatu man aslama minhum, sannan amintattu wanda suka musulunta daga ciki suka ciro daga wajen malaman Yahudu din, misal Ibn Salam, Abdullahi dan Salam yana cikin siqat na malaman Yahuda amintattu, ya musulunta ya ba da gaskiya, faɗi ko gaskiya. Ko Ibn Sa'aya da.
Da kuma 'yan Sa'aya, su ma waɗansu ne, amma Ibnu Sa'aya ne aka ce. Alƙali a nan ya ɗan sami abu, akwai wanda ba a cikinsa yake ba sai ya sa shi, shi sa ɗauke su su biyu. Wa Bunu Yamin, akwai Bunu Yamin, shi ma na da cikin malaman Yahuda su amintattu. Wa Mukhairiku, akwai Mukhairiku, Annabi alaihi ce khairu Yahudin, shi ne mai alherin Yahudawa. Shi da za a yi Uhudu ya je ya ga Yahuda Madina, ku fito ku taimake shi, wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sai suka ce ai yaƙin ran Asabar za a yi, ce la sabta lakum, ba ku da wata Asabar muddar wannan annabin ya bayyana, ku zo ku bi shi. Sai suka ƙi, sai ya fito ya kalmar shahada, ya ɗauko makami ya tafi Uhudu. Ya ce idan na mutu duk dukiyata na barwa Annabi alaihi salamu, ya za a haisu arahullahu, sa'in da Allah yake so. Shi yasa gonakin Annabi sun guda hudun nan duka na Mukhairiku ne, har Safiya wanda yake aje abincin ta ya shekara duk ta alaihi salam, duk ta Mukhairiku ce. Da aka je a gurin ko ya shahada a Uhud ɗin, to dukiyan gaba ɗaya Annabi ya karɓe su, sai za sa suka zama waƙafi. Hasana wa Ka'ab ibn al-Ahbari shine nan, shi ma abubuwan da ya gani ya musulunta, wa ashbahihim da makamantansu, mimman aslama min ulama'i Yahuda, da wanda suka musulunta daga malaman Yahudawa. Wa Bahira, da Bahira shi ma rahibu ne mai bauta. Wa Nasturul Habashati, da Nasturul Habasha, shi ma malami ne daga cikin wato Yahudawa. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi kasuwanci ɗin nan, ya ga Annabi alaihi salam, amma ya ce Nasturul Habasha. Akwai wani Nasturul Yaman, akwai Nasturul Iraq, duk suna da wani abu daban ta, amma alkali nan wanda yake nufi na Habasha ya kawo shi. Wa sahibu Busra, da ma'abocin Busra. Wadda Gadira, shi ma haka, shi ma da Gadir an ce asqufu ne, babban malami ne na Yahuda mai ibada. Sannan wa asqufi Sham, da kuma malamin Yahudawan Sham. Wal Jarudi, da kuma Jarud, shi ma wani ƙasaitacce ne Jarud, wanda shi ne ije iyaki wato Bakar ibn Wa'il, ya fata-fata da su. To shi ma masani ne, sannan kuma yana ta'amali da aljinu. Sai suka ba shi labari, suka ce za a yi annabi a ƙarshen zamani, sunansa wane, kai sauri ka je ka ba da gaskiya da shi. To shi ma yadda. Wa Salman, akwai Salman al-Farisi radiyallahu anhu, shi ma mutanen da ya ta gamuwa da su, su ce masa je ka gurin wane, in zai mutu ya ce to ba je ka gurin wane, in zai mutu ya ce gurin wane, har ƙarshe ya ce masa babu sauran na ƙarshen, sai ce daga yau daga kaina babu sauran wanda yake kan addinin Nasara daidai, amma tafi gari mai dabino, annabin ƙarshen zamani zai fito a garin, yana da alamu guda uku. Alamarsa ta ɗaya baya cin sadaka, alamarsa ta biyu yana cin hadaya, alamarsa ta uku akwai tambari a kafaɗarsa a baya. To shine Salmanu ya tafi ɗin da ya je ya ba wa mutane dabbobinsa garke gaba ɗaya su kashi Madina, suna zuwa Wadil Qura suka sai da shi, ya zama bawa. A ƙarshe aka siyo shi, ya zo Madina, Allah ya sa azal ɗinsa ta gari ce, ya zo ya musulunta. Akwai kuma Tamimu ibn Aus Dari, shi ma haka malami ne na Nasara, malami ne kuma mai ba da kissa, ƙassas ne, yana ba da labarai da daddare, ana taruwa a gindinsa ana ta yi. Shi yasa bayan ya musulunta ma ya ci gaba da irin wannan labaran, ana ce shi Abu Ruqayya Tamimu ibn Aus Dari, ƙas ne shi. To shi ma ya ga abubuwa da dama, ya zo ya musulunta. Sannan wannan Najashiyu da kuma Najashi, shi ma Najashi an san lokacin da aka yi hijira zuwa Habasha, mutanen Makka sun tura wato Amr ibn al-As radiyallahu anhu da wata jama'a su je su zuga Najashi cewa wa'annan da suka yi hijira na za su bata masa ƙasa, a koro su a dawo a ba su su da su gida. Aka ɗebo zinare mai yawa batta batta, aka cika aka kai wa Najashi. Aka ce baka ce bai san labarin ba. Aka ce a kirawo su, aka kira suka zo. Sai Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu Shine zai magana a madadinsu. Ya ce sun zagi na Maryam, sun yi kaza kaza. Sai karanta masa suratu Maryam. Da ya karanta masa suratu Maryam sai ya ce da wannan da abin da na sani na Linjila ba su da bambanci daidai da kan sandan nan tawa. Ya ce la alzamunil hujja la manasa min al-isga'i ilayhim, sun kafa mun hujjar da ba makawa sai na saurare su. Yana faɗar ka sai ce da za ku kawo mun dutse na zinare ba wannan ba ta zan ba da su ba, ku ta ku wani guri ko ku zauna ku ci gaba da addinin ku. So da ya faɗa abin duk da suke yake cikin wannan suratu Maryam ba shi da bambanci da abin da yake cikin Linjila. To dai alkali ya kawo wannan ne saboda ba su musulunta ba suke kafa hujjoji da abin da suka sani littattafan da suka wuce akan Annabi alaihi salam. Wa nasaral habashati, da kuma nasaran Habasha, wa asaqifa Najran, da kuma fadoji na ƙasar fada-fada na ƙasar Najran, wa gairihi mimman aslama min ulama'in nasara, da waninsu daga wanda suka musulunta ga malaman nasara.
وقد اعترف بذلك هرقل وصاحب رومة عالم النصارى
Aliman nasara wa ra'isahum. Yace wa qad itarafa bi zalika Hiraqalu wa sahibu Rumata aliman nasara wa ra'isahum. Hiraqalu yayi ikirari, yayi furshi da maganar Annabi alaihi salam. Dan lokaci wa sahibu Rumata shi ma daga cikin shugabannin wato nasara ne, shine ce alima, ma'ana Hiraqalu da sahibu Rumata aliman nasara, sannan Hiraqalu da sahibu Rumata ra'isa nasara, dukkaninsu tasniya ce wayannan biyun. To shi Hiraqalu ya ta tambayar Abu Sufyan sifar Annabi alaihi salam, ya dinga gaya masa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ina ne ma'aifansa a faɗa, shin a cikin mahaifansa akwai sarki? A'a, babu. Ya ce da akwai sun ce su ke da mulkin su. Duk kai masa tambayi sai ce bi ma ya amurkum, da me yake umarta ku? Ya lissafa sai ce to ya yaƙin sa yake? Ya ce yana yaƙi wata ran ya nasara, wata ran ayi nasara a kansa. Ya ce haka za haza hurubul anbiya, haka yaƙin annaba ke ce mulkinsa sai ya zo har gindin takalmin nan nawa. To shi kuma abin da ya hana shi mulki, ya ce na yadda, amma in na ba da gaskiya ba ɗariƙa ba za su yadda ba, za a yi mun juyin mulki a kashe ne, saboda ka sai haƙura. Wa maƙauƙisu sahibu Misr, da kuma maƙauƙisu ma'abocin Misra, wato Azimul Qibdi, shi ma ya yadda ya faɗa abubuwa, kuma ya aiko da Mariyatul Qibdiya da Raihana da kuma alfadara da kuma turmin alwayo da likita. Annaba sai ya karɓi wannan, ya ce ma likitan ya koma, wa inna qaumun la na'kulu hatta naju'a wa za akanna la nashba.
Wa shaykhu sahibu,
Da kuma Shehu Sahibu, yana da wani tsoho da yake ma abocin makauƙisu, shi ma ya taka rawar gani.
Wa ibn Suriya,
Da Ibn Suriya. Shi Ibn Suriya an ce idansa ɗaya ne, amma a zamaninsa ba masanin attaura kamarsa, ba masanin attaura. Shi ma ya yi bayani akan Annabi alaihi salatu wassalamu kuma ya yadda. Wa ibn Akhadaba, da Ibn Akhadaba, wato Huyayyu dan Akhadaba, wa akhuhu, da ɗan uwansa, wanda shi ma tun dare suka tafi, tun asuba suka ɗaura siddi suka haura kuma su biyu, shi Huyayyu ibn Akhadaba, ɗan uwan kuma Abu Yasir ibn Akhadaba, suka tafi Madina, suka haɗu da Annabi alaihi salamu, suka je suka zauna da shi, suka tattauna, suka dawo gida cikin dare. Sai Nana Safiya radiyallahu anha ta ji suna magana. Shi kanin Abu Yasir ya tambaye ce, kafi ne sanin attaura, wannan bawan Allah dangane da abin da attaura take faɗa yaya kake gani? Sai sai ai shi ne. Sai ce to ya gaba dangantaka tsakanin mai ce gaba ce har mutuwa. Sun yadda da wannan ma bai yadda ba shi gaskiya ba.
Wa Ka'ab bin Asad.
Usaid bin Asad haka ne, da Ka'ab dan Asad, shi ma akwai rawar da ya taka.
Da Zubairu bin Badiya.
زبير بن بادية. وغيرهم من علماء اليهود ممن حمله
Mulhasadu wannan fasatu ala alal baqa'i ala shaqa. Wa'annan su kuma duk da aka lissafa wa'annan su kuma waye dan Adawa dan uwansa da Ka'abu na Asad, Zubairu bin Badiya, suna ci malaman Yahuda, su hasada ce ta ɗauke su, wannan fasata da hamayya alal baqa'i ala shiqa, akan su dawama kan tsiya. Shi yasa kai dan Adaba ya ce baya bakin ciki da zai mutu akan kin Annabi alaihi salam, kuma aka zo aka sare wayan sai ce baya da na sani.
والأخبار في هذا كثيرة ولا
La tanhasir. Labarai a cikin wannan abin da aka faɗa na malaman Yahudu da Nasara, wato tana da yawa, ba za ta ƙididdigu ba.
لا تحصر.
La tanhasir, ba za ta ƙirgu ba, ba ta ƙididdigu ba.
وقد قرأ أسماء اليهود والنصارى بما ذكر أنه في كتبهم من صفته وصفات أصحابه، واحتج عليهم بمن أوت عليه من ذلك صحفهم، وذمهم بتحريف ذلك وكتمانه، وليهم ألسنتهم ببيان أمره ودعوتهم إلى مباهلة على كاذب، وما منهم إلا من نفر عن معارضته وإبداء ما ألزمهم من كتبهم إظهاره، ولو وجدوا خلاف قوله لكان إظهاره أهون عليهم من بذل النفوس والأموال وتخريب الديار ونبذ القتال.
Alal kazi.
وقد قال لهم: قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Wal akhbaru fi hadha kasiratu la tanhasiru. Albarai a cikin wannan suna da yawa, ba ta ƙididdigu ba. Wa qad qarra'a asma al yahudi wan nasara bima zakara annahu fi kutubihim min sifati, wato ya kwankwashi wato mujiyai jin Yahuda da Nasara abinda aka ambata cewa a cikin littafansu daga siffofinsa da siffofin sahabbansa alaihi salam. Wa hatajja alaihim, kuma ya kafa musu hujja bi man dawad alaihi min zalika sufuhum, abinda littattafansa suka kunshe. Wazan mahum bi tahrifi zalika, ya kuma zarge su da kuma canja wannan wakitimanihi da ɓoye shi, walayihim alsinatahum, da kuma tauye wato karya harshe. In an zo za a faɗa sai a maza a karya harshe a canja kalma. Bi bayani amrihi, da akan bayanin al'amarin Annabi alaihi salam, irin duk sharrin da Yahudi suka yi, Annabi dinga faɗa kun yi kaza. Wa adawatihim ilal mubahalati alal kazibi, da kuma kiransu ya zuwa mubahala ga wanda ya ce maƙaryaci. Da abin ya ƙi, duk da ya nusa musu wannan sai ce to kul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil wa naj'al la'natullahi 'alal kazibin. Dukkanin su ba wanda ya yadda.
Shi
Fa minhum illa man nafara an mu'aradati, dukkan su wanda bai gujewa wato mu'arada da shi ba. Wa ibda'i ma alzamhum bihi min kutubihim izharahu, da kuma bayyana abinda littattafan suka dora musu na bayyana shi. Don sun ce a yin sai ce a kirawo Nana Fadima radiyallahu anha ta zo, sai a kirawo Sayyidina Hassan, idan a kira Sayyidina Hussein, a ce a kira Ali bin Abi Talib, sai ce to ganawa ko ku zo nabtahil, shine wahala mu kaskantar da kai, sun mana ji Allah anatullahi alal kazibina, mu ce to Allah ya tsine mai karya. Suka yi da aka tambaye suka ce ai ba wanda zai dai ba wanda zai dai wannan da shi, duk wanda ya halaka. Abu ibn Luhai shine tsautsaye ya fada masa, sai da ya tashi sai kuskure sai ce Allah ya tsine mai karya, sai Annabi alaihi amin. Akan bola a ƙasar Sham in mutane juji ya haukaci yana cin kashi tuni. Ai daga yawan nan Kawai ya kwarara ihu, shikenan ya dawa. Walau wajadu khilafa qawlihi lakana izharuhu ahwana alaihim, da sun samu sabanin fadarsa da ya fi sauƙi gare su su bayyana inda kuskuren yake, min bazalin nufusi, wajen ba da rawukansu, wal amwali, da dukiyarsu, wa takribid diyari, da rushe musu gida, wa nabzil qital, da fitowa ai ta yaƙi. Da sai su fito tun da aka yi ta wannan ba su iya samun damar da za su faɗi wani abu da yake kuskure nasa ba alayhi salam. Wa qad qala ta'ala qala lahum, ka ya ce da su qul hatu bit tawrati fatuluha in kuntum sadiqin, ku zo da attaura ku karanta a gaban mutane in da gaske in kuma su gaskiya ne. Ba su iya ba. Ila ma anzara bihil kuhanu, da abin da wato bokaye suka ba da labari da shi.
إلى ما أنذر في الكهان. مثل شافع بن كليب.
Bin Kulayb, akwai Shafi'u ɗan Kulayb, shi boka ne, ya magana kan Annabi alaihi kuma ya bi. Wa Shiq, akwai Shiq, shi ma wani boka ne hatsabibi, kusan hannunsa ɗaya, idansa ɗaya, ƙafarsa ɗaya.
وشك. To.
Da Sadihi, shi kuma da suka ce kamar ƙashin kai ne kawai da shi, haka yake kamar maciji su gulundun kawai, sai dai kullum a shimfiɗe yake, sai in yi fushi ne sai kumbura kamar roba sai iya tsayawa.
وسئيه. وسواء.
Shi ma haka.
إيه.
Da ya hango Annabi alaihi na ƙarami sai ya ce ku nesanta ni da wannan, jarrada ne min kulli shay, duk abin da ke takama da shi ya tuƙe shi, yanzu ba ni da komai na shi'umanci daga ganinsa.
To.
Sadihu haka yake. Sawad ibn Qarib, da Sawad ibn Qarib shi ma haka, shi ma shi Sawad dan Qarib ya musulunta.
وسواد بن قارب. وخنافر.
Ka shine in ka karanta waƙar Shehu Abdullahi ibn Fodi ya ciki rajala yana cewa kama na laha minkum Sawad ibn Qaribin.
To. Eh. To.
Hasan shi bayan ya musulunta sai ya faɗi wa'insu maganganu akan Annabi alaihi salam, shine wanda Allah ya yi magana a cikin Suratu Tauba. Da aka samu aka je aka faɗa, aka ce ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, sai ya ce a'a shi bai faɗa ba. A ƙarshe dai sai wuf ya koma ya ce rasu da duk abin da aka faɗa na faɗa, a yi mun afuwa, a yafe mun. To shi ne Ubangiji ya saukar da ayar aka ce shi ya kuɓuta, sai Annabi ya ce ya yafe masa. To shine Shehu yake faɗa, ko da mun yi laifi mun yi komai za mu iya samun afuwarka domin Sawad ibn Qaribin ya samu.
To.
Amin.
وخنافر.
Munafir shi ma wani bawan Allah ne da aka yi, shi ma boka ne, shi ma boka ne. Aljanu suna zuwa gurinsa suna gaya masa abubuwa, su ma sun gaya masa bayyanar Annabi ya yadda ya bi shi. Akwai Afa'a Najran, shi ma bokan ne.
وأفعال نجران.
Wato in aka ce afa'a ana nufin kumurci kenan.
Eh. To.
Afa'a muci irin kumurcin maciji nan.
Eh. Wajizil bin jizilin.
Bin Jizilil Kindi, wannan duk yana ta faɗa kitika kitika gingin gingin na bokaye.
Eh. Yabo. To. Eh, alkindi.
Alkindi wadda ta kasaitacce ne.
Wabna
Wa bin Halasata Addausi, shi ma gingin babba ne.
halasata addausi. Wa Sa'ad bin binti Quraiz.
Ibn Binti Qurais, shi kuma Binti Quraisin ita kuma shaƙiƙiyar mahaifiyar Sina Usmanu ce radiyallahu anhu.
Eh.
To ɗanta Sa'ad shi ma ƙasaitaccen boka ne, shi ma sai da aljanna sai gaya masa ga bayyanar Annabi.
Eh.
Fadimatu bintin Nu'man ita ma ƙasaitacce boka ce, ita ma aljanna suka gaya mata bayyanar Annabi alaihi salam.
Bint Nu'man. ومن لا ينأت كسرة
Ita yana zuwa koyaushe jikinta ma ke shiga yi magana, amma ranar sai je katanga ya ta ce in annabin ƙarshen zamani ya zo, duk wata ƙarya ta riga ta tafi, ki je ki ba da gaskiya da shi in kina da rabo.
To. Kau.
Sai ya tafi.
Mm.
Ita ce Fatimatu bintu Nu'man, wadda kuma wanda ba za su kirgu ba saboda yawa.
ومن لا ينأد كثرة إلى ما ظهر على ألسنة الأصنام من نبوته.
Natul asnami min nubuwatihi, da abin da ya bayyana a bisa harshen gumaka na annabtarsa. Da mana sun ce ya faɗa ne kawai alsuna, ma zahara alal asnami kawai min nubuwatihi, domin gunki zai magana ko ba ta da harshe ba, saboda magana harshe dariƙatul jubba'i ce, cewa ba wani abu da zai magana sai Allah ya harfa halittar masa da harshe da ganda da baki da ɓaurin baki, kawai ya faɗa ne ta jawuzan.
To. To. To.
Abin da aka ji shi daga bakin gumaka, gunkin ne da kansa zai magana, ya ce abin da ake na wa ƙarya ne, ga annabin gaskiya ya zo, ku bi shi.
وحلول وقت رسالته
Hululin waƙatar risalati, da kuma wato zuwan lokacin annabtarsa ya zo.
وسمع من هواتف الجان.
Hatifil janni, kuma an ji daga hatifi na aljanu, su ma suna ta faɗa, ai kaza ya zo, kaza ya zo, annabi ya zo, duk suna yi. Kaga hijira ma da ai annabi mutan Maka ba san inda yake ba lokacin da alayhi salam, lokacin da ya je gidan Ummu Abadin, ai ba sani ba, sai aljanu suka ji a garin Maka suna yawo. Jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi da fi qaini qala khaymati Ummi Ma'badin kuma nazala bil birri summa tarahala fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin. Suna yawo layi layi suna faɗa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin. Duk wanda ya zama abokin Annabi alaihi wajen tafiya ya samu babban rabo.
ومن ذبائحه النصب.
Hakanan daga yanke-yanken da ake wa gumaka, su ma abubuwan da aka yankan sukan yi magana da kansu. Wajiwafi suwari, da kuma cikunan wato gumaka sai su yi magana.
وفي الصور. وما وجد من اسم النبي صلى الله عليه وسلم وشهادة له بالرسالة مكتوبا في الحجارة والقبور بالخط القديم.
Hijarati wal qurubi bil haddil qadimi. Ya ce da ma waje da min ismin nabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da aka samu na sunan Annabi alaihi salam, wa shahadatu lahu bir risalati, da kuma shaida gare shi da annabta, makatuban fil hijarati, wanda aka rubuta su a jikin duwatsu, wal quburi, da jikin kaburbura, bil haddil qadimi, da rubutu da dadde. To su ana kiransu arabun nuqush, ake kiran wayannan laraban arabun nuqush. Suna da rubutu da suke yi. Akwai nuqushin tizkariya, akwai nuqushin a a a a a a a rukusun nuqushin marasimiya malakiya. Wani rubutun na sarauta ne, irin kamar in an yi gini an zo buɗe ko an sa foundation, ana ɗan yin rubutu a ce wane mai mulki kaza shi ya saka harsashin gini kaza, rana kaza, watan kaza, shekara ta kaza. To wannan su ne suke kiransu wato marasim malakiya. Akwai kuma nuƙushin tiskariya wanda suke rubuta a jikin kaburbura, wane mai kaza da kaza da kaza shine mai mulki kaza, ya sarauta daga kaza zuwa kaza, ya mutu lokaci kaza. To duk suna yin wannan. Kuma rubutun nasu ana kiransa haɗu su'uban, wato tafiyar maciji, rubutun haka yake. Da shi da huɗa irin wadda Bahaushe yake, haka suke rubutu. Suna sa suke kiransa haɗin mihiras ko haɗin sa'abin. Shi mai yin huɗa in ya je daga wancan bangon zai dinga sheri da baya da baya ya zo nan, sannan zai koma kuma sai ya juya da baya da baya yana rufi. To haka rubutun yake. In aka rubuta tsira ta farko daga dama ta tafi hagu, to ta biyu kuma daga hagu za ta tafi dama, ta uku kuma daga dama za ta tafi hagu. Shine haddul mihras. To irin wannan aka samu a jiki akwai rubutu na sunan Annabi alaihi salam, a jiki akwai cewa annabi ne na ƙarshen zamani. Duk an samu wannan cikin abubuwa da daɗaɗɗu da aka bincika a cikin asar na wayannan kaburbura da kuma rubuce-rubuce da shugabanni suka yi.
ما أكثره مشهور.
Da wanda mafi yawansa mashahuri ne.
وإسلام من أسلم بسبب ذلك معلوم مذكور.
Da kuma musuluntar wanda ya musulunta Musuluncin wanda ya musulunta bi sababi zalika, saboda wannan, ma'alumun mazkurun, abin sani ne kuma abin ambato. An samu wa'annan da yawa. Allah ya ba da hujjoji da shaidu iri-iri wanda suka yanke kowa hanzari, wanda ba hannun Annabi alaihi a ciki. Haka aka yi ta samu, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, haka aka yi ta samu. Sallallahu alaihi wasallama. La hore mana. Tana ga shi kenan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. Fahimci me nake nufi? Ba a hana fa mutum ya yi magani ba. Abin da aka ce in yayi, haɗarin da yake cikin rashin lafiya da zai fi ƙarfin likitoci, rashin lafiya ta rikice, shine fa ba zai samu ba. Kaifinta da bala'in da ta taho da shi, inda ya kai sallah raka'a biyu shi kenan shine. Amma maganar in lokacin da ba a nafila yayi wannan, ko ba za a saba wa Annabi alaihi salamu ba dan maslaha ka ta jiki. In ya hana a wannan lokacin, dole a hannu. Ƙwarai kuwa. Amin, amin, amin. Sai dai kuma an yi tambayan ne, amma da ba haka aka yi ba. Mafi yawa in ya faɗi wannan ɗin, Allah yana da hikima da ihsani. Mafi yawa in abu zai samu mutum, to kayansa a gindin kaba yake tsinkewa. Mafi yawa za ga lokacin da abin zai faru akwai za a yi nafilar, za a samu dama. Ba kasafai za a samu gabar da ba za a yi nafilar ba. Sai dai mutum ya gafala. Ƙwarai kuwa. Amin. Ko bai kamata musulmi su dinga saurin irin wannan ba, domin munana zato ne, muna zato ne. Tun da ya ba da wani, sai a dinga kawo wani abu da zai abin zai kiwa. To in wahayi yana sauka, to za a samu matsala. Yanzu nan za a saukar da abin da kowa zai ci gidansu. A takura mutane sosai. Shi yasa Annabi ya ce da uni ma taraktu inna ma ahlakal ladzina min qablika kasaratu masailihim. Da ka fara tambaya, to za ka takure kanka yanzu nan. Tunda aka ce haka, a batta kawai. Amma ka fara in lokacin da wato za ka haifar wa kanka da fitina. Ka fara ka daina kallon si'atul rahmatullahi, diku kake kallo kuma bai kamata musulmi dinga wannan ba. Bai kamata ba. Wayancan mata nan kirki ne, malamai ne na musulunci wanda ba su da wani buri. In ka karanta Alfurqan baina auliya'ir rahmani wa auliya'ish shaitan, sun faɗi ma'amala da aljan tsakanin musulmi mutum. Idan Allah ya ba shi baiwa, zai iya ganin su, zai iya magana da su. Wani Allah yana gada masa alfarma ta Annabi Sulaimanu alaihi salam, ya sa su ɗebo masa wannan, su ɗauko masa wannan, su cire masa wancan, su yi wancan. Da abin da ya shafi yau da gobe na rayuwa wanda ɗan adam ba zai ba, sai sa su. Kamar yadda na ce, Hujjatul Islamil Gazali ya sa sun ɗauko masa littafin Zamakhshari. To akwai wanda su kuma gadon Annabi Asim suke, ba za su saka shi duk wani buri ba, sai dai su koyar da shi i kaza, yanda addini yake zo i koya, i kaza, i kaza. Kamar malamin nan da irinsu Sheikh Sani Hassan Al-Muqri'u, shi wannan yana koyar da aljanu Alqur'ani, alamul jinni, wanda ya rasu ya zo nan Kano. Wannan yana cikin wanda suke wakiltar Annabi alaihi salamu, suke koyar da su, don mutane ba su sani ba ne. Ya haƙuri na ya zo ni ana ruwa. Idan ya rasu ne shi yasa na faɗi wannan, tunda yanzu baya nan. Da yana da rai ba zan faɗa ba. To irin wannan ne. Amma wanda zai zo a yi shirka, sai a haɗa jini da waye, a yanka kaza, a sai fungi-fungin kaza, a wannan kafirci ne. Kafirci ne. A hau a yi bori da su, a yi wane ne, a ce kaza, duk ba a yi. Mu ko irin masu ruƙuya, a ce aljani ya bayyana, a dinga tambaya sa me a tare da wane, shi ma ba shi da kyau. Ba shi da kyau wannan. Ka yi addu'a Allah ya raba ku da shi. In za a yi, kar a yi, ba a fatan a yi ruƙuya aljani yi magana, ba a so. Domin in kai soye magana, ka saba wa umarnin Annabi alaihi salam, domin muƙiyi ne. Annabi alaihi salam ya ce da mu la tatamannu liqa al aduwi, kar ku nemi haɗuwa da abokin gaba, ku roƙi Allah sauƙi, addu'a ya mara lafiya ya warke kawai. In ya zo ne Ba yanda za a yi ce to idan abin ya haɗu kamar abokan gabar, annabi ya ce fasburu, to kuma sai ku yi haƙuri, sai kuma yadda abun ga Allah, kuma ya za a yi a warware, kuma shiga kama kama babu wa dinga tambayarsa me za a yi ya zama shine maganinka ko maganin aljan, duk ba sai a masa haka ba. Eh, wata ran wani ana yi musu ruƙuya, sai suka tambayi wani aljan, wai me za ka ba wani maganin aljan? Ya ce to bari in gaya muku, wannan ƙur'anin da kuke karantawa da abin da kuke tambaya ta, duk abin da za ka yi ba alƙur'ani ba, in dai aljan kake so ka yi magani, to kwatankwacinsa shine mutum ne yake da igwa yana harbi da ita, sai ya ajiye dinga ɗaukan tsakuwa yana jifa. Ko me shine mazaunin tsakuwa, ƙur'ani shine mazaunin igwa. Ka gani shine irin wannan duk wayancan abubuwan, irin wannan ma'amalolin haramun ne gaba ɗaya, ba idan musulmi su in mutum ya wannan ya halaka, ya tafi lahira ya shiga wuta. An ga wanda suka yi ta irin wannan, su je su hudda da ƙananan yara, a kira waƙa sai yaron da bai balaga ba a ce i kaza i kaza, a ƙarshe sai ga mutum ya ƙare da shiga dawa a guje ya haukaci. Wannan ba shi da kyau. Su ko wayannan da alƙali ya kawo dukkaninsu ba musulmi ba ne, a jahiliya suka yi, ba za a yi hadani da su ba. Abin da ya sa ya kawo wannan, aljanun da kansu suka ba su shawara, suka ce ga annabin ƙarshen zamani ya zo, wato kaso ku ta mutu, magana ku dinga gaya mutane za a yi kaza kaza ta wuce, ƙur'ani zai sauka zai share komai. Hatta aljanun da suke zuwa ma an rufe ƙofofin, an saka taurari, duk aljanun da ita fa ko za a tarwatsa shi. Wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i ko, amma suka ce da me duk wanda ya je shi ya jillahu shahaban rasada, ya ce na la nadri a sharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Aljanna kan suka dinga me faru ne, to wannan ne ya jawo. Saboda haka harka da aljanna ake ta irin wannan zamani yanzu ba mai kyau bace, shari'a ba ta yadda da kuma ba za ta yadda da ita ba, domin zuwa ake zuwa banna. Eh, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To musulunta ba Muƙauƙis bai musulunta ba, shi dai mulkinsa kawai kewaye ba da wannan abun, a ƙarshe aka ƙyale shi. A lokacin bayan annabi asim ya wuce, zamanin sina Umar janan aka tura Amr ibn al-Qasi, Amr ibn al-As ya ƙwace ƙasar. Amma lokacin shi Muƙauƙis ɗin ma sun sauke shi, dan shi kansa Muƙauƙis ɗin ma'aikaci ne, kamar ita Misran a lokacin mahamiya ce, ma'aikaci ne na shugaban ƙasar Rum, a ƙarƙashinsa yake, ya sauke shi. Eh, amma ba musulunta yi ba. Eh, muna fatan ban sani ko na gane tambayar na to na ha wala sana sani ka ba ruwanka da wannan, ka yadda yana da shi kawai, ta ya aka yi isa mu ba ruwan kowa, kar ka shiga wannan. Eh, ba a haka. Yana cin alamarsa ta shi a jikinsa nama ne na jiki kamar kwankurciya, girmansa haka yake a ɗan tudu, kuma da akwai gashi kamar guda huɗu a jikinsa haka sun fito. Alaihi salam shi ne kawai. Kuma ya fi daga ɓangaren hagu daidai mahaɗar kafaɗar haka yake, a daidai nan yake alaihi salam. Eh, maganar sai lokaci kaza ko kaza, tun da ka ce akwai shi shi kenan. Eh, ta ina ya san ba a wannan ƙwarai kuwa. Amin. Tana tsohon ciki, ya tsufa sosai, ruwa yana fita fari. Masana na mata wanda suke iya hudda ta mata suka ce ba naƙuda ba ce, to sai su faɗi wannan ruwan meye? Ai su ilan nisa'u aka ce, za su faɗi cewa ba naƙuda ba ce amma sunansa kaza, to sannan faƙihi yake ba da hukunci a kai. Amma su jiru su bari, ai bai san meye ba, su suka san wannan ruwan ya sunansa. In suna suka ce ai sunansa kaza, matsayinsa kaza ne, sai a faɗa. In ba shi da dangantaka da wannan shikenan, tunda an yadda dai naƙuda ana yin ta da sauran kwana 3, kamun kwana 3 da haihuwa ruwa yana fita, ko ba ta jin ciwon komai, ko masana sun yadda wannan naƙuda ce, sun yadda duk abin da za ta dakatar saboda haihuwa za ta dakatar saboda wannan, ko lissafinta da wannan zai fara.
Amma su za su faɗa. In wannan in ya faru kwana 1, 2, 3 naƙuda tana zuwa a haihu, to sai ta dakatar da azumi. In suka ce ba shi dangantaka da haihuwa, to wani abu ne daban, ba zai zama ya taɓa mata azumi ba kuma. Eh, amma su za su fadda mutane. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
هدية منا إليك يا سيدنا يا حبيب الله، هدية منا إليك يا سيدنا يا خير خلق الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آته الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وبأس اللهم المقام المحمود الذي وأته إنك لا تخلف الميعاد. صحابات الله يقارى مسدوكك، أولياء الله يقارى مس كرامة، علماء أهل السنة الله ساكا مسد الخير. ما أبو تاوانا جدا Allah muna roƙonka Allah kai musu gafara, Allah kai musu rahama. Wannan alhairi da suka shuka Allah ya tabbatar da shi a kabarinsu. Ubangiji muna roƙonka waɗanda suke riƙe da gidan baki ɗayansu, zuri'arsu baki ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba su albarkar magabatansu, albarkar darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Magabatan mala Allah muna roƙonka ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙara musu karamar lahira, ɗawainiya da suka yi a tafarkin Allah da ma'aikin Allah, Allah muna roƙonka ka saka musu da alkhairi. Malam Abdullahi Allah ya ji kansa da gafara, Allah haskaka makwancinsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Karanta musu kul huwallahu kafa uku uku ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa kusanci da annabi, Allah ya hore masa ƙana'a, Allah ya hore masa istiƙama farman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya hore masa hushu'i da huduri a halarar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan baiwa Allah ka tabbatar da ita har ga zuri'arsa, barkar darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ɗawainiya da ike a tafarkin Allah da ma'aikin Allah, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka kula da bayansa. Mu kuma almajirai Allah ka hore mana ladabin zama da mala, Allah ka hore mana biyayya tsakani da Allah saboda alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allah ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya nawara musu, iya masu rai Allah ka raba mu da su lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka waɗanda suka zo da buƙatu iri-iri ba za a iya ambata ba, Allah saka musu da alkhairi, Allah ka sa da kowa da buƙata tasa, Allah ka biya kowa buƙata tasa albarkar annabi. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya, garin mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Ubangiji muna roƙonka sojojin mu Allah ya taimaka musu, Allah ka ba su ƙarfin jurewa da dauriya akan wannan yaƙi da ake da irin wannan fitinu na zamani. 'Yan sandan mu ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimaka musu. Allah muna roƙonka shugabanninmu Allah ka riƙo da hannunsu zuwa ga adalci saboda albarka annabi alaihi salatu wassalam. Wannan damuna da muka shiga Allah ya sa mu shige ta a sa'a. Wannan ibada ta mu Allah ka karɓa mana, Allah kai mana muwafaqa, Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmi, Allah ka haɗa kan musulmi saboda albarkan manzon Allah. Allah ka biya dukkanin buƙatu, duka wanda ya zo da buƙata ta sa Allah ka san su daban-daban, Allah ka sa da kowa da buƙata ta alkhairi. Waɗanda suke mana ɗawainiya tsakanin ruwa da shimfiɗa da kula da ababen hawa, Ubangiji kai musu tukuici da aljanna, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana ƙaunar ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bijayi Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tanalu bihir raga'ibu wa.
Wa husnul khawatimi wa yastasqal gamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.